Barka da zuwa tashar tsakar gida. Lashe gasar sarauniyar kyau da 'yar Kano ta yi ya babbaya da ƙura. Rukayya Dawayya ta ba da labari a rayuwar aurenta.
Fourth Miss Nigeria is no other than a girl on stage. No other than a girl smiling. A girl nervous. Exactly. They're all queens. Give it up for Shatu Garko.
A ranar Juma'ar da ta gabata, aka gudanar da gasar sarauniyar kyau na ƙasa da aka saba yi duk shekara a Victoria Island da ke Lagos, inda zaratan kyawawan mata daga sassa daban-daban na ƙasar suka bayyana ƙwarewarsu wajen kwalliya da iya rangwada, suka fito suka yi juyi, aka kuma yi zaɓe. Sai dai gasar ta wannan shekara ta zo da wani abin al'ajabi da ya ɗauki hankula, domin kuwa a lokuta mabambanta da aka yi wannan gasa har sau 44 a tarihi ba taɓa samun sanda wata bahaushiya musulma 'yar arewa mai sanya hijabi ta ci wannan gasa ba, sai a wannan karo. Matashiyar mai suna Shatu Garko ta ci wannan gasa inda ta samu lashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 da kyautar tsaleliyar mota gami da zaman shekara guda a cikin wani gida na alfarma da sauran kyaututtuka da alakar wakilcin tallar kamfanonuwa da dama da ta samu. Sai dai a yayin da wasu daga kudu kishi da kyashi ya kume su na ganin Bahaushiya ta lashe wannan gasa, mafi akasari kuwa a arewa hakan ba burge al'umma yayi ba, inda aka dinga rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta na gwasale wannan nasara da Shatu ta samu, inda ake bayyana hakan da ci gaban mai haƙar rijiya. Wasu ma na ganin da gayya aka bata kambun lashe gasar dan ayi izgili ga addininmu da al'adarmu, dan ayi izgili ga addininmu da al'adarmu da ba su goyi bayan wannan al'ada ba. Daga cikin masu rubuce-rubuce kan wannan batu, wannan mutaccen mai rubutun a dandalin na Facebook mai suna Datta Asalabi ya yi rubutu shi ma kan batun, inda ya rubutunsa mai taken "Musulmai su bawa Yahudawa ɗabi'arsu da al'adunsu." Aisha Garko, 'yar musulma Bahaushiya daga jihar Kano, ita ce aka zaɓa a matsayin sarauniyar kyau na Najeriya a wannan shekara. Ta sami kyautar kuɗi naira miliyan 10. Za a kama mata ƙayataccen gidan alfarma na haya a Legas ta zauna a cikin tsawon shekara guda. Sannan za a dinga tallata kayan kamfanoni masu tsada da ita. Akwai abubuwa da ake dubawa kafin a zaɓi mace a matsayin sarauniyar kyau. Bayan dare da kyawun fuska, ana duba wacce ta iya karya kwankwaso da kwanciyar jima'i da sauran kwalisa irin na karuwai. Za ta taho gaban manyan kartakai tana zariya a gabansu, wanda suka ga tafi ƙwarewa sai su zaɓa. A gurin musulmi wannan al'ada ta Yahudawa bai dace ba, ba abin ayaba ba ne, abin kaici ne da kuma takaici. Zaben sarauniyar kyau tsohuwar al'ada ce da Yahudawan Girka. Manyan sarakunan Yahudawa a wancan lokaci suna canza sabbin mata duk shekara, sai a tara musu kyawawan mata su bayyana a gabansu suna zuriya. A nan sai su zaɓi waɗanda suka dace da sha'awar zuciyoyinsu. Muna fatan Allah ya tsare mana imaninmu, ya kare mu da zuri'armu daga fitinar ƙarshen zamani. Ya ƙara wallafa wani hoton shi ta Garkon da wata riga wacce ta bayyana surar jikinta, inda ya ƙara da rubuta, "Wai sarauniyar kyawawa." Wannan ita ce Aisha Garko a bayan fage, wacce ta ɗauki kambun zama sarauniyar kyawawa a cewar su. Bayan sun gama abin da suka yi da ita, suka sa ta sanya hijabi, ta bayyana domin su yaudari 'yan uwa musulmi. Ya Allah ka amintar da mu. Baya ga Datti, wani mabucin dandalin Facebook ma mai suna Alfansi Garko ya rubutun da ke nisanta wannan baiwa Allah da jihar Kano da magarin na Garko, inda ya bayyana shi mazaunin garin ne, amma ya ji har unguwar da ta ce nan ce unguwarsu, bai sami labarin wanda ya santa ba. Ga dai abin da ya wallafa. Alfansi ya fara da cewa wannan ba 'yar Garko ba ce. Na ga jaridu a Najeriya sun sanya hoton wannan yarinya a matsayin wacce ta lashe gasar sarauniyar kyau a Najeriya, har suna sanya mata suna Shatu Garko.
Har da makala mata sunan unguwarmu ta Ƙofar Arewa a Garko. Magana ta gaskiya, kaf matan Ƙofar Arewa da ke Garko, babu wata fitsararriya da za ta shiga wannan shashanci na tallata kai. Ƙofar Arewa unguwa ce ta malamai, makaranta Alƙur'ani, alarammomi, don haka babu wata jarida da za ta ɓata mana gari ko unguwa mu zuba ido. Na tambayi samari da 'yan mata kusan 16 a Garko a Ƙofar Arewa, ba wanda ya ce ya san wannan yarinya, bare kuma iyayenta. Garko garin malamai ne, Garko garin Fulani ne, don haka wannan yarinya sai dai a sama mata gari da unguwa a Legas, amma ba a Kano ko Garko ba. Amma ba a Kano ko Garko ba, don haka jaridu a kiyaye. Jama'a na ta ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi, inda kalilan ne ke alfahari da wannan nasara da Shatu ta samu, inda mafi akasari ke tar da wannan al'amari. Allah ya kyauta. A nan kuma wani tsoho ne da aka dinga ɗaga bikin 'ya'yansa saboda ba shi da kuɗin ɗaukar nauyin bikin. Wata ɗaliban makarantar da yake gadi ta sanar da mijinta, inda mijin ya ɗauki nauyin bikin, ya ba da 300,000 da kayan abincin bikin da kuma kayan sawa. Daga jin wannan labarin take tsohon ya yanke jiki ya faɗi ya suma tsabar farin ciki. Da fatan Allah ya raba mu da babu, ya sa mu fi ƙarfin buƙatunmu.
SA, yadda kika zo kika shige gaba, bawan Allah nan ya zo ya same ni. Bawan Allah nan ya zo ya same ni a ofis, yana cewa yana son in cike mai fom zai karɓi loan. Hankali na ya tashi, na ce kana mai shara ya za a yi ka karɓi loan? Kuma bai taɓa zuwa ya roƙe ni wani abu ba. Sai kawai sai fashe da kuka. Ya ce so shida ana aure, ana ɗaga auren 'ya'yansa guda biyu. A wannan karan ma ɗaya daga cikin maneman ya ce shi in aka ƙara ɗaga ya fasa. Saboda haka ya buga ya buga bai iya roƙo ba, balle ya je roƙa. Ya rasa yadda zai yi. Sai na ce ka yi haƙuri, in Allah yadda zan yi magana da mutane. Allah ya sa na yi magana, kuma wannan baiwa Allah wacce ɗaliba ta ce kuma 'yar albarka ce, ta zo ta share wannan hawaye. Kamar yanda wannan mai gida nata ya share wannan bawan Allah hawaye, Allah ya share musu hawaye.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
So wannan kayan abinci ne da shaddodi da kuma kuɗi naira 300,000. Za a je a sai ma duk kayan ɗakin da kake buƙata. In Allah ya yarda.
Kayan su magi can ga
Wannan kayan biki ne. Tashi, tashi, tashi.
Ku daga shi, ku
Ya haƙuri ka tashi. Tashi baba.
Ku daina ɗaukar. Don't take that. Kar ku ɗauki hoton.
Kwantar da hankali. Ba komai. Allah ne Allah ya kare mana hawaye. Ka daina ba. Kwantar da hankali.
Da Allah ka tashi, ka tashi.
Sannu ya haƙuri. Kwantar da hankalinka. Malam Ahmadu.
Da Allah ka tashi.
Ka zauna. Ka zauna. Ka zauna. Malam, ka yi haƙuri.
Game da matan auren da ke bayyana kwalliyarsu da rairayi a dandalin TikTok kuwa, jarumar Rukayya Dawayya ta ba da wani labari da ya faru a lokacin da tana da aure. Inda ta ce ta bayar da labarin ne don ya nusar da matan auren da ke bayyana kwalliyarsu ba ga mazajensu ba. Da fatan matan da ke wannan ɗabi'a za su ɗauki darasi a cikin labarin na Rukayya Dawayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Kun san me? Wani ɗan takaitaccen short story nake so na baku wanda ni akan kai na ya faru. Akwai wata rana lokacin ina da aure. Shikenan sai na yi kwalliya wata rana, rawan ta Juma'a ne ko ba zan manta ba. Na yi kwalliya sosai, mai gidana sai ya ce min kafin ne kwalliyan irin sai aka mai waya an yi wata rasuwa, sai ya ce min bari ya je gurin jana'izar nan ya je da sai na ce masa to ba matsala. So kafin ya dawo irin ni kuma sai ne wanka, ne kwalliya, na gyara jikina, na gyara gidana, na sa turaren wuta, ne komai a gidana face face. Kawai can kafin ya dawo kawai sai aka yi ringing bell ɗin gidana.
Ina leƙawa ta kyamara sai na ga wa'insu ƙawaye na ne 'yan Maiduguri, tight friend ina ne fa sosai. So amma gaskiya ba su ce min za su zo ba. Kuma ni ban ma san sun zo suna Abuja ba. Kawai sai na kira mai gadin gidana a waya, sai na ce mishi, "Wannan baƙi me yasa ka bar su suka zo?" Sai ya ce, "Ai su suka ce min kin yi magana da su kaza." Sai na ce a'a, na ce ka zo ka san yadda za ka yi ka gaya musu dan ba su san ina cikin gida ba. Kun san me yasa ne haka? Saboda bakin ciki na, mijina ne kwalliya, mijina saboda shi na gyara gida, na sa wannan turaren wutan, shi nake son ya fara shigo ya ji wannan kanshin, shi nake so ya fara ganin wannan kwalliyar tawa. Ba na son su su riga shi gani su ce min na yi kyau. Kun ga dai mata ne ɗan uwana kuma ƙawaye na. Amma wallahi sanda su ne suka tafi. Sai bayan ya zo ya ga kwalliyar, ya yaba, ya komai, ya fita tukunna su na musu waya, na ce musu, "Ai ce mun kun zo bana nan kaza kaza, amma yanzu na dawo." Tukunna sai suka dawo, muka ci gaba da hirar mu dai normal, aka zumunci. So kun san me yasa na baku wannan tarihin? Matan auren da na TikTok ku nake ƙara ja kunni. Wanda burin ku kullun kawai ku yi kwalliya, ku sa kaya, ku zo ku yi rawar TikTok, ku tallata abin da kuka yi kwalliya a cikin gidanku, ku tallata shi a duniya, ku burge wasu mazan. To sai me? Ku kuma wallahi mazan da ake ma wannan, wallahi matan ku ba sa son ku. Duk namijin da ya ban matarsa tana rairaye a TikTok, tana nuna surorin jikinta a TikTok, wallahi ba ta son shi, kuma shi ma baya son ta, kuma ko ƙanshin aljanna ba za ka ji ba. Wallahi talla faɗa ce ta manzon Allah, ka zama da use sallallahu alaihi wasallama, baka kishin iyalinka. Kuma ke ma da kike, wallahi ba kya son mijinki. Dan duk matar da za ta tsaya tana tallata surarta a titi, kina matar aure, ki wai kin yi kwalliya, sai kin nuna duniya kwalliyar nan da kika yi, kin nuna wasu mazan, mazan bariki shirme. Inda kun ga ma wa'insu mazan da suke kallon bidiyon ku, wallahi sai kun yi kuka kun ce me yasa ma suka kalle ku. Wallahi tallahi in kun ga environment da yanayin mutanen da suke ganin wani bidiyon naku, wa'insu mutanen wallahi sai kun yi da dama. Amma ku gani kuke kun burge. Wallahi tallahi ba burgewa ba ne. Ne ina ƙara gaya muku, duk macen da take son mijinta, wallahi killace mijinta kanta take, tana ɓoye surorinta da duk wani abubuwanta, mijinta kaɗai za ta bayyana wasu. Amma ku kun fito kuna bayyana surorinku a titi, kuna nuna mazan duniya, mazan bariki, da wanda ƙarshe kowa ma ya kalli bidiyon ku. Duk namijin da ya san abin da yake, wallahi ya kalli bidiyon mata aure sai ya zage ta, saboda shi ma ba zai so tashi matar ta yi ba. Allah ya sa ku gane. Allah Ubangiji kuma ya mana maganin wannan bala'i na cultism da ya shigo mana wai shi TikTok. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ni dai na gaya muku.